To, yau ban je kotu ba ni da kaina, amma a kowace gaba akwai wakilai da sauran lauyoyi abokai wanda suke ta aiko min da abubuwan da ke faruwa a kotu, wani a rubuce, wani kuma ta murya ma. To, abin da na saurara, abin da ya faru a wannan zama na kotu na yau shi ne, wato kowane ɓangare an ba shi dama ya yi bayanansa wanda zai yi, ɓangaren lauyoyi kenan. Sannan bayan sun yi nan bayanai, kotun nan kuma ta yi musu tambayoyi akan wasu gaɓoɓi masu muhimmancin gaske. Wannan cikin appeal da aka shigar masu yawa a gabanta, ƙwaya ɗaya kawai za ta ɗauka, wanda wannan shi yasa duka sauran appeals da aka yi da cross appeals daga kowane ɓangare ya zama cewa kotun ta faɗa cewa in ta hukunci akan case guda ɗaya, to sauran kuma will abide by the decision of the first case. Ma'ana, a yaren kotu da aka ce case kaza zai abiding by decision ɗin wani, ana nufin abin da aka faɗa a wannan case to shi ne zama hukuncin kotu kuma matsayin kotu ko mahangar kotu a sauran kisa-kisan da ba a ba lauyoyi dama sun yi wato musu a kansu ba. To wannan kuma sai sa su ɓangaren NNPP da Abba Kabir Yusuf da INEC, su ne appellant, masu ɗaukar ƙara kenan, sai suka ɗauki case ɗin da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar a matsayin case ɗin da za su yi wato amfani da shi, wanda kuma hukuncinsa shi zai zama hukunci akan duka sauran kisa-kisai. To akan wannan gaɓoɓi, bayan an gama, kotu ta yi wasu tambayoyi masu jan hankali, jan hankali in the sense that kowane ɓangare a wannan Honorable Justice John Okoro ya yi, wanda shi ne shugaban wannan zama, ya faɗi cewa wato hukunci da za a yi na wannan case na yau ba a kan Kano ba ne kawai, magana ce ake ta adalci da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Duba da yadda wannan shari'a ta Kano ta ja hankalin mutane a Najeriya da wajen Najeriya gabaki ɗaya, musamman bayan fitowar wannan takardu wanda aka samu kwan gaba kwan baya a cikin na hukuncin kotun ɗaukar ƙara, da kuma matsayin Kano ɗin kanta a siyasar Najeriya. Kano gari ne mai girman gaske, kuma wato siyasar Kano za ga cewa tana da jan hankali da kowa da kowa. To musamman gaba da ake akwai tambaya da alƙalai suke akan wato wannan ƙuri'u wanda aka soke na shi Injiniya Abba Kabir Yusuf guda 165,000 da yan kai. To kotun sun ta yin tambaya kan cewa wannan ƙuri'u daga ina suke, ma'ana ɗauko su aka yi daga wajen INEC aka saka ko kuma daga INEC suke. To wannan ƙuri'u INEC ta tashi ta tabbatar cewa ƙuri'un nan wato daga INEC suke, ba ƙuri'u ne aka samo su aka yi cushe ba kamar yadda ake faɗa. To wannan tambayoyin an yi su ba ɗaya ba biyu ba a kotu a gaɓoɓi da dama, wanda wannan yana so kamar ya gwada maka cewa alƙalan akwai wani abu da suke ɗauka na hukunci akan wannan, wanda ba mamaki ya sha bamban da abin da aka samu a ƙasa a kotun farko akan wannan. Magana akan cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ko ɗan jam'iyyar NNPP ne ko ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba, shi ma ta taso, wanda dama wannan gaɓoɓi guda biyu su ne gaskiya gaɓoɓi masu mahimmancin gaskiya a wannan shari'a. Taso ku da suka yi shi ne an tambayi lauyoyi su ma akan wannan, kuma kamar yadda aka sani dama kafin yanzu muna ta magana akan wannan cewa hukuncin wannan kotuna sun gabata kafin yanzu cewa abin da ya shafi uwa na ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, to wannan ba harka ba ce ba ta wanda ba ɗan jam'iyyar ba, abu ne ta 'yan jam'iyya nasu na cikin gida. Amma idan dai jam'iyya ta fito da mutum ta ce ga wanda na fito da shi, to ya zama ba shi kaɗai ya tsaya a matsayin independent candidate ba, to kusan an cika ka'ida ta wannan kenan, wanda wannan shi ne gaba ta biyu ita ma mai jan hankali sosai. Abu na gaba wanda nake ta kallon sa ko da yaushe shine wato magana akan cewa zaɓen Kano ya kammalu ko bai kammalu ba. Kamar abin da ake ta faɗa kafin yanzu shine ka'idar zaɓe ta gabata a Electoral Act da sauran regulation da manuals na zaɓe cewa idan aka yi zaɓe kuma ya zama cewa akwai ƙuri'u wanda an soke su, kuma ƙuri'un nan da aka soke ya zama yawan su ya fi yawan tazara da aka ba na ɗaya da na ɗaya ba na biyu, to za a sake zaɓe ko da wannan ƙuri'u overvoting ne ko violence ne, da wasu ke cewa idan violence ne ba za a irga da su ba, wannan ba daidai ba ne. In dai an soke ƙuri'u for whatever reason, to za ka samu cewa yawan su kuma ya zama cewa ya fi yawan tazara, to za a tafi zaɓen inconclusive kenan, za a tafi rerun, zaɓe bai kammalu ba kenan. To kaga dama abin da ake so, abin da yake tambaya mai muhimmanci shine shi wannan zaɓe, a kaddara an ce inconclusive ne, za a yi shi ne da ƙuri'un Injiniya Abba Kabir Yusuf 165,000 Ko kuma za a yi shi ne bayan an cire su? A kaddara abin da ya faru kenan. To wannan dai sune gaskiya gabobin da ake kalla, amma wannan ba shi ke nufin cewa abin da zai faru ba kenan. Kamar yadda muke ta faɗa, hasashe ne kawai abin da Najeriya muna da dama mu faɗi ra'ayikan mu da wasu abubuwa irin wannan, amma kada kai mamaki a yi gaba a ce appeal ɗin Injiniya Abba Kabir Yusuf 100% ya yi nasara. Kada kuma kai mamaki a yi gaba a ce an tabbatar da abin da Court of Appeal ta yi.
To da ƙarshe, kamar me aka cimma matsaya a kai haka? An ce dai za a sanar da ranar da za a yanke hukunci ko?
Eh, dama shi ne abin da kotu take yi, kamar yadda muka abin nan, idan wato kotu ta saurari wato ɗaukaka irin wannan, ana ɗagawa domin wato kotun ta faɗi hukuncinta. Sanda ta gama ne kawai za ta faɗa, amma mun san sanda za a gama ɗin ba zai wuce nan da 15 ko 16 ga wata mai kamawa ba, tunda mun san cewa an yi hukuncin da aka yi ne ranar 17 ga watan da ya gabata, kuma akwai kwanakin da tsarin mulkin Najeriya ya ce lallai sai an ba da hukunci a cikin wannan kwanaki. Saboda haka ba su faɗa ba dai, amma mun san lokacin da zaɓen wato hukuncin ba zai wuce wannan lokaci ba.
Wato nan da kamar watan da za mu kama kenan.
15, wata har wata mai kamawa, 15 ko 16, shi ne kwana 60 za ka irga daga sanda aka hukunci.
Wato ba zai tsallaka waɗannan kwanakin ba bisa doka.
Eh, ba zai tsallake ba.